Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani kasurgumin ɗan daba mai suna Yusuf Haruna, wanda aka fi sani da Lagwatsani, ɗan shekara 18, a ƙaramar hukumar Dala ta jihar Kano, wanda ake zargi da laifin aikata kisan gillar da aka yi wa wani fitaccen malamin addinin Islama. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Laraba, ta ce a ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 2023 ne aka samu rahoto daga wani Musa Yunusa, mazaunin unguwar Jakara a birnin Kano, cewa a wannan rana Yusuf Haruna ya kai hari tare da dabawa wani Malam Sani Muhammad Sha'aibu mai shekaru 45 wuƙa mai kaifi a bayansa yayin da yake alwala, kawai saboda wanda aka kashe ɗin ya gargaɗe shi da waɗanda suke tare kan su daina shan wiwi a haraban masallacin unguwar. Sakamakon haka wanda aka kashe ɗin ya samu rauni sosai. 'Yan sandan sun ce an garzaya da wanda aka kashe ɗin asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke birnin Kano, inda kuma likita ya tabbatar da rasuwarsa. Kiyawa ya ƙara da cewa jami'an su sun iya bakin ƙoƙarinsu wajen zaƙulo maharin da kuma kama shi. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel ya tabbatar da aniyar rundunar na gudanar da cikakken bincike kan lamarin tare da gurfana duk wanda ake zargi a gaban kotu. Ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM.